So in tambaye ki, wace ce Inda a gidan nan? Kin zo da babban magana.
Wallahi wanda ya gaba ya yi gaba, na baya sai labari.
Wata mace ce wadda ba ta da mutunci a cikin gidan nan.
Ki ce yau kika duro.
Ga zahiri kana gani?
A cikin gidan nan ni kaɗai ce mai sana'a.
Ka zargi a cikin
Indo ikon Allah.
Ai wallahi kowa ci tuwo da ni miya ya sha.
In dai Indo ce nan gani nan bari.
Kai bari ka ji in gaya maka. Ni fa abin da kake taunawa to ni haɗiye shi nake yi.
Amma wallahi kai ɗan rainin hankali ne.
Ni ne Oga Mato wanda in an fito ake Allah Allah a gan shi.
Shikenan ai an zo wajen.
In ta yi kyau mu baka aiki, in babu aiki ka koma gida inda ka fito.
Dama irin ku muke.
Ai duk wanda ya goya kunama ya san cewa wata rana sai ta harbe shi.
Kai da Allah gafara.
Wai mai tsakaninmu da ke
Ni na ɗauka ma wani abun arziki ne.
Fita daga harkar Jummalo.
Na ishe ki riga. Sharrin mace da ke gani ya wuce yadda ake tunani. Kai, ni gidana ba a shiga sai da kuɗi. Waje ron.
A nan shiga ba.
Ba za ka shiga ba.
Ka ce za ka iya.
Ba zan buɗe ba. Allah ya isa.
Me ya kawo ka nan, me kake so?
Ke nake so.
Jama'a kwarto kwarto.
Dalilina, dalilina, wata rayuwa ta canja. Dalilina, rashin nutsuwa ya samu. Dalilina, fargaba ta rai ta faru. Dalilina, zuciya tana ta bugu, rayuwa tana ɗimauta, haƙuri ya sa a samu rabo. Inda rai wata ran za a gamo, duka abin da kai zai zo ƙarshe. Ko mai kyau ko mara kyau duba. Mu duba Allah lamuranmu, mu gyara dukkan tafiyarmu, zuciya idan ta kamu, mu lallaba ta a junanmu. Dalilina ba na so wani ya damu, dalilina ba na so wani abu ya faru.
Kai Ismail, ai wai hauka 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 kake yi. Ya sai a cikin gidanku za ka yi rigima?
Ai Daddy, laifinta ne.
Kai ne sha-sha-sha. Kana rigima da ta mu ne ba mu da gaskiya. Amma a waje ka ci mutuncinta, ka keta ta, kai mata duk abin da ka ga dama. Ka nuna kana da gata.
To Daddy, yarinyar nan fa tare ta a waje fa ta ci mutunci na ta zazzage ka ba.
Ba wai na ce a'a ba ne. A wajen za ka nuna mata kai ma kana da gata. Yanzu na zaka?
Yanzu fita zan yi.
A ba za ka fita ba. Na san kun fita za ku yi rigima. Amma a wani gun in ka same ta ka keta ta. Ka ci mutuncinta, ka tsinka mata jigida.
Waye ne?
Hey, mun yi kuɗi kun manta da mu.
Ina Binta, Binta, ikon Allah.
Ya ne
Sai ga ki. Bismillah, ga wuri zauna. Eh. A'a. Hajiya Bintalo.
Kai, ke dai ba kya manta wannan suna tun na yaranta baki manta ba.
Ke waye gaya miki ana manta abin yaranta? Ai kwata-kwata shine abin da ba a mantawa. Amma abin ya ban mamaki yadda kika zo gidan nan. Ba fa mu yi waya in miki kwatance ba.
Ta ƙawata kenan. Ai nace zan miki zuwa ba zata ne kawai.
Ai kuwa na ga ba zata.
Ba zata zan miki. Kawai sai dai ki ganni a gidanki.
Warai da gaske.
Wallahi. Kin ga jiya mun yi magana da Yusra.
Yusra sista na?
Ita mun yi waya da ita, nace mata zan zo amma fa kar ta gaya miki. Zan miki diran da baki da tunanin zan zo ne. Sai kuma yau da safe na tambaye ta nace antinki tana gida, tace tana nan, nace to bari in zo.
Masha Allah. To ya kike?
Wallahi lafiya lau.
Ikon Allah. Binta.
To, yau tashi kina nan.
Eh wallahi Binta ne ka ƙawata ta.
Mun same ku
lafiya kalau. Sannu da mai hanya. Kuma kin samu ina hanya zan fita. Sai dai ina dawowa da isa.
Ai da ke ba tafiya za ta yi ba ma.
To.
Za ta ɗan kwana biyu mana kafin ta wuce.
Insha Allah.
Shikenan, sai na dawo da isa.
To sai kin dawo.
Kun daɗe ko?
Hajiya Binta duniya. Yau ga ki a ga ba ki a gidana. Ya har sai ka ji ya waye.
Gaske kin yi sa'an miji, ga miji dogo kyakkyawa. San kowa kaikin wanda ya rasa magaba.
Ke ni kake cika da surutu, mu je ɗaki, mu je mu je. Mu je ki wanka ki ci abinci ki kwanta.
Ale Khalifa manyan gari.
Umar ɗan gidana.
Daman ina so in same ka a guri na musamman na daban wanda babu kowa a kusa da gurin daga ni sai kai, saboda akwai wata magana mai muhimmanci da nake so mu yi da kai.
Kai dai kullum haka kake. A kullum haka za ka gaya min, Khalifa ina da magana, za mu yi magana mai muhimmanci, waye da kaza da kaza, amma sai a zo ƙarshen ta ma har mu zo ko mu zauna za mu yi zaman ba ka kamun wata magana wadda ma zan iya cewa eh mai muhimmanci ce.
Yawwa, dangane da wannan yarinyar ta gidanku Yusra, na ga gaba ɗaya kai da ita abubuwan sai a hankali, kullum ba jituwa, wasu ma sai su ɗauka soyayya kuke, to wani ɓangaren kuma sai a ga uwa ƙiyayya ce. To shine na ga abubuwan sun yi yawa da yawa, kullum kuma abin ya ƙi ya ƙare.
Allah ya kiyaye. Da wannan zan yi soyayya? Ka kalle ta fa ka ce mai soyayya da ita. Kai ma ka san abin ma ina. Ai aka ce kalan zaren ko kalan yadin ko, to wannan ma ba mu dace ba, ba ma mu cancanta haka.
To amma yanzu ba wannan ba Khalifa. Maganar da na zo maka da ita, ina wannan yarinyar 'yar gidan Hajiya Kaka, Hauwa'u.
Ka ce Hauwa kenan. Ai kuma Hauwa'u tana da kirki sosai.
Yauwa, ni a mahangata Khalifa ita ce yarinyar da ya kamata a ce ka nemi aurenta. Saboda in ka kula yarinyar tana da nutsuwa da tarbiyya da hankali, saboda hakan ne ma yasa ita da kaka suke zama lafiya har take jin daɗin zama da ita.
Tana da kirki sosai, amma ya kake kawo min zancen aure yanzu tsakanina ni da ita?
Ai idan ka duba yarinyar nan normal take, sannan kuma kaga kana da Hajiya Kaka, komai zai zo ma da sauƙi, kuma hakan shi zai sa ɗan uwanka Abubakar Sadiq zai ji daɗi, saboda zai ga kai ma yanzu ka yi tunani ka zo masa da maganar aure, kaga zai ji daɗi, zai ga tabbas hankalinka ya ƙara zuwa, kaga kai ma sai dai ka koma naka gidan. Waccan yarinyar Yusra tunda ita ba ta da tarbiyya, kaga shikenan ma kun saba hanya, ba ma sai ka ganta ba.
Yanzu a wannan shekarun na zan yi aure? Kai ma ka san cewa yanzu ko zuwa gurin yaya ne na mai magana akan zancen aure zai ce mai ina karatu fa nake, kai ma ka sani, kuma yanzu in je da zancen aure, ai abin bai ba.
Kuma in ka kula, ina lokacin da muka je gidan kaka muka fara ganin ta, ai kai da ita na ga wani musayar kallo da kuka ringa yi. To wannan kallon ka isa ka ce mun ba magana a ciki?
Wato Umar, abin da baka fahimta ba shine ni ka san ba na son abin da zai sa mu samu matsala da mutum haka. Duk mu'amalar da take a tsakanin da shi ba na so mu yi abin da zai iya ba mu damuwa. To shine ka gani ba zan iya zuwa in je wai ina Neman aure ba ko kuma neman ina soyayya da ina so na yi soyayya da yarinya ko kuma something like dai irin wayannan abubuwa. Ka san ba na son irin su.
To duk da haka dai ba a rasa tsani, ka bi ta ɓangaren kaka saboda za ka fi samun sauƙi na wajen shawo hankalin yarinyar.
To kuma haka shi kenan, ba matsala. Zan same ta.
Wani abu ya faru. Dalilina, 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 dalilina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya na ga na aje maka lemu kuma baka sha ba.
Eh, alhamdulillah, a ƙoshe nake.
Bari in kawo maka kofi.
A'a, alhamdulillah, ai Maryam za ta fito.
To, shi.
Sabiu.
Hajiya.
Lafiya cikin daren nan me kake nema?
Eh, daman oga ne ɗazu sai ya aike ni, to shine na zo in kawo mai saƙon.
Ya saƙo kuma a daren nan, Sabiu? Me yasa baka bi shi ofis ka gaya mai ba?
Wallahi da yake na je ofis ɗin sai na tarar baya nan, ya tafi.
To ka faɗi saƙon mana sai a gaya mai da safe.
A ba damuwa dai, gobe in ya fito ofis insha Allah sai in bashi.
Shi kenan. Sai da safe. Yaron nan na fara zargin sa, wallahi akwai wani abu.
Dama yana nan yana jira.
Kana ta nan gurin ke?
Wallahi.
Ni wallahi ji aboki na ka mun kufa da mamaki. Ko duk surutun da kake da shi. Ko jira an tsaye da yaran kamar gaba ɗaya ba ka da wata magana. Ni wallahi ka
Ai bari ne ka fara sai ta ita gaba sai in siya.
Sai ta ma ita. Kai! Ni ka san ba me nake tunani. Ni ba ina da kuma ta aure su. Kawai dai kai ne ba ka gane ba. Kuma da za ta ba ka ɗauko ɗan abu ka mata.
Tashin farko da ganin mace ka ɗauki kuɗi ka bata, ai wannan ganganci ne.
Ba ne ka yi ganganci ba.
Ganganci ne.
Kai! Gaskiya ni kawai kwantar da na dai ban ba ta wani abin da tana hannun sa.
Ai ita mace tashin farko in ka ganta ba ka ka bata ba, za ta so ka tsakanin da Allah. Gani za ta yi don wannan kuɗin da ka bata shi ne za ta so ka, ko kuma dalilin kuɗin da ka ɗauka ka bata dalilin su za ta so ka.
Ha! Gaskiya dai ina mutuwa a cikin rayuwa.
Yanzu dai ya kamata mu je mu nemi gidan su yarinyar.
Gidan sarwa za mu kuma nema yau?
Eh, yau dai mun nemi gidan su yarinyar nan. Amma kafin mu je ya kamata mu nemi Usman mu tafi da shi.
Wani haɗa da Usman je shi ma ya gaba sa. Shi kenan duk da kace aka za a yi. Marasa. Yawan.
Gani ne gaba ɗaya kayi kure kayi ƙiba, ka gan ka fa gaba ɗaya ka ga a yanda ka fito ko yau mutum iya mutum.
Kai Malam Umar, baka da dama. Ko da ike ka san an ce abokin kuka shi ake gaya mutum. Wallahi ita Umar, rayuwa ka san shi Ubangiji kowa da kuma ƙaddararsa. Idan Allah ya jarabce ka sai kai ƙoƙari ka ci ga jarabawa. To alhamdulillah, ba abin da za mu ce, Allah ya jarabce mu kuma mun yi ƙoƙari mun cinye, gashi Allah ya dawo da mu haka.
Masha Allah, wallahi baka ji daɗin da farin cikin da nake ji a zuciyata da na ganka yau ga ta nan ba wani yanayi da za a ce ba. Kai, sai godiya.
Da Umar kenan, to na gode sosai sosai.
Amma yaya mutuniyar fa? Nafisa mana.
Oh, cewa za ka yi rabin ran kenan, rabin jikin. Ai tana nan lafiya, muna tare ko da yaushe.
Amma wai har yanzu ba ta yi aure ba ne?
Aure kuma? Ba da Umar, Nafisa, ai ni ne wanda za ta aura. Dan yanzu maganar da nake mama a taƙaice kwanan nan insha Allah za a kai kaya domin an riga an yi banko an yi arha. Sai biki kawai muke jira.
Wai kana nufin kai ne ma za ka aure ta?
Umar kenan. Ai ni za ta aura.
Ai shi ne abin ya bani mamaki. To amma yaya kuma ka karke da wannan ɗan iskan yayan nata ɗan jagaliya?
Ah, ka san an ce wai shi kowane mutum da akwai lagonsa, duk ɗan adam da Allah yau da akwai lagonsa. To shi yayan nan nata wata talala muka mai kamar inda in zaka kama kifi sai ka jefa fatsa da tarwaɗa. To shi kuma sai muka jefa mai budurwa. Ai ƙawar Nafisa ya gani duk sai rikice akan ita yake so, duk duniya ba wanda yake so. To ta nan muka zo muka fito na fito da shi na nuna mai to duk ɗan adam da ka gani Allah ya riga ya sa soyayya a zuciyarsa, kowa da kalar wanda yake so. To shine ya haƙura a yaban mu ke wata abin da mu.
Wai kana nufin bai ɗa mace kuka samu shi ma ya koma yana soyayya kuma ta canza masa gaba ɗaya rayuwarsa.
Wallahi Allah.
Kamar yadda kai kuma da yanayin soyayya shi ya wullaka wancan baƙin halin, yanzu kuma gashi ka dawo.
Ai nake dama in ka gan shi yanzu ba za ka taɓa gane shi ba. Gaba ɗaya shi ma Allah ya sauya shi kuma inda Allah ya sauya. Ba a san ba ai wanda abu ba ci wallahi kai na sai da ai yanzu in taƙaice ma bayani ka san in san ina zaune Allah ya kawo ba Allah ya kawo ba san da shi ake aiki.
San da mutum zama babu sana'a yana jefa mutum a wani mawuyacin hali. Amma insha Allah na san komai zai zama cikin sauƙi. Amma idan mutum ya tashi bai ba dai a yi mana gayyata da suka yi
Haba. Me zai hana Umar aka ce waye a gaba in ba hanci ba ai dole ku zo bikin nan insha Allah.
Sai dai kuma ka san wani ma abu da kamar ya nuna kansa. Shi ma yanzu gaba ɗaya ma ba ma a san inda yake ba ma a ganin sa gaba ɗaya ya ɓadda mu.
Khalifa?
Wallahi Allah.
Kai kai rayuwa ke. To yanzu kwata kwata ba a gan shi ba.
Wallahi ba mu san a inda yake ba don ni rabona ma da Khalifa har na manta rabon da in sake zuwa jami'a na manta.
Insha Allah. Mu ma domin za a yi insha Allah duk abin da ake ciki mun kai gaci na gurin Allah ba ku Allah ya bayyana shi. Na gode da wada yanzu ina son da zan je na rage kuma ɗan sauraron.
Ka san an ce da safiya ake kawo miki gaskiya da
Na gode, na gode, na gode. Allah ku
Dalilina, dalilina, wata rayuwa ta canza dalilina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ce kin ga shedanu. Ka ga jaba.
Shi ne mai gida.
Ba da kai nake ba. Kuma an kira da wayan na gaya masa.
Ya yi kyau. Jaba ka ga mutuniyar ku.
Ta ga farin mace da ikon mata. Ci zaman ki za ka yi sa'a.
Wallahi kuwa mugun san ta nake da. Idan ban ganta ba ta gifta har aman jini nake.
Gaskiya.
Yanzu yara ne. Za mu iya shiga ne mu gaishe da su ma a ciki.
Ba kowa a ciki ba sa nan.
Ai ya kamata su sani kafin a zo a yi magana eh wa da bai. A zo a ɗan yi maganganun da ya kamata biyu mu.
Darliya shi ne zama daidai.
Ba sa nan ne shi yasa ne.
Ko ba damuwa, bari mu zauna a nan mu jira su, in suka dawo sai mu gaishe da su ko?
A'a, ka yi haƙuri ka je, in sun dawo zan tsaya ka sai ka gani.
Ka ji fa abin da my love ɗin take faɗa.
Eh to magana anti ba anti ina yin ki anti. Magana ta haka yake mu je din mun dawo lokacin ta kammala da su kaga mu bayani ba wani abu shiga ne kawai.
Liza. Kuma kina damuwa ne, ba na so da ni miki magana ki zafa. Ina mugun son ki fa. Me kina buƙatar wani abu ne yanzu, me kike so in kawo miki na daɗi?
Duk abubuwan zamanin nan fa na san su ba. Kar ki ganni wani zubin garori haka. Na san shawarma, na san boga, na san pizza, na san alkakin zuma. Ba irin abubuwan soyayyar da ba zan iya kawo miki ba. Ki saki kawai jikinki, duk abin da kike so na daɗi ki gaya min na kawo miki, me kike so?
Ba komai, na gode.
Ba damuwa. Ki shiga ciki, saboda ba na son na dinga ganin gimla yake a wajen.
Ba ma so wasu su bi bayan ki, mun fi so ki shige daga ciki, tsaro ke.
Kike gani dama.
Je mai gida, ai nan yankin ta.
Ba da. Ina mugun son ki, Hadiza. I love you.
Ina tare da ke a
Ina ji da ke yawo.
So.
Ni ma na mutum na mutum ne. Wai ɓoye mana ne, ka gane? Ni ne ka je mana. To, shi ne, wai sai ya mana da faru ka ga. Yanzu ka san menene zai faru? Ka ga zan iya wakiltar su. Kuma ga ka mai dalilin haka. To abin da zai faru, ku zo mu ji ko ba haka ba ne?
To, ga mahaifina, ga ƙanin mahaifina, sannan ga ƴan uwana. Duk su ba su isa su yi wakilci ba sai kai za ka zo ka yi wakilci.
To ni ba abokinka ba ne?
A'a, ga dai mahaifina ga ƙanin mahaifina da ransu da lafiyarsu ba su mutu ba.
Ai ba laifi ba ne gidan na je na wakilce ka. Don haka ta so mu je ga mai dalili ga ni kuma wakili. Kawai mu je a yi abin nan da Allah. Ko ba haka ba ne?
Dalilina, dalilina.
Me yake faruwa ne na ga gaba ɗaya jikinki kamar wani iri, haka kamar a rikice kike? Gaskiya wani ai ba kan saba gani. Ki ma kin san ban taɓa yarda babu komai tunda ba kan saba ganin ki ba. Ki dai gaya min me yake faruwa saboda na tabbata akwai wani abu da yake faruwa.
Ba komai, kawai bana jin daɗi ne. Amma ba komai.
Ki ma kin san ban taɓa yarda babu komai tunda ba kan saba ganin ki ba. Ki dai gaya min me yake faruwa saboda na tabbata akwai wani abu da yake faruwa.
Ba komai, ka je gida kawai, in ka je za mu yi magana. Za mu yi waya.
Ki ma kin san ban taɓa tafiya daga ƙofar gidan nan ba tare da na san me yake damun ki ba.
Kai haƙuri ka je kawai zan kira. Za mu yi magana.
Yanzu ba inda zan je, cikin gidan abin da yake damun ki. Ta yaya zan tafi haka irin gani kina cikin wannan yanayi?
Ba komai, ka je za mu yi waya. Ban so a samu matsala ne.
Matsala kuma matsala.
Kai. Me kake yi a nan gurin?
Kamar ya me nake a nan gurin, kai waye kai?
Matata ce.
Matar ku ba? Yaushe ka ɗaura muku aure da ita?
Ka ga dan Allah kai haƙuri ka je za mu yi magana. Ba na so a samu matsala ne, dan Allah ka je za mu yi magana.
Ki dakata, wannan ba magana ki ba ne. Ki bani ni da su mu magana. Ina jin ka, me kake cewa?
Kai, ka san ko ni waye?
Ban sani ba, waye kai?
Zagwa.
Kai ɗan gidan uban waye a nan garin? Waye ubanka? Kamar ya san gidan uban waye. Kowa duk garin nan ba wanda bai san uban.
Ku sani mutane, ana damba akan kuɗi, ana damba akan gona, ana damba akan gari don ƙwato garin yanci.
Ni ta kwa ile dodon caca, dodo mashajini yan caca. Wa ka je wa ka zo wa ke gaya wa an ne gayya.
Ai ko Allah wata ran naka ilalace. Wai bauna ta ga an jawo saniya.
Hakkire na mana sana'a.
Sadakin ki bai sace aka yi.
Ƙarya kake mai gayya.
Wane ne Imam?
Imam haukacewa zai.
Yanzu Imam, idan hakan kuma ya sanadiyar mutuwar ka.
Na zaɓi mutuwa akan samarwa masoyiya ta yanci. Ya fi mani rayuwa.
Kin ga shi kenan an yi haihuwar guzuma. Ɗa kwance, uwa kwance.
Yanzu ba lokacin irin furta waɗannan kalaman ba ne ba.
A sanadin ki na gane
Me yasa tana soyayya da mutum take mallaka masa zuciya ta gaba ɗaya?
Labari ne mai cike da ban al'ajabi, labari ne da ya zo da wani irin ilmantarwa, labari ne mai tafiya da yanayi, tsari da kuma tattalinsa da ake ƙoƙarin yi. Shin menene shirinta, menene lissafinta, menene tunaninta? It's all about betraying, treachery and patronizing.
A ce ka girma, ka tala tilin shekaru, amma ba za ka daina caca da shan giya ba.
Ai samu na an san na caca ne, saboda haka ke baki sa kuma ki rena caca ba.
Faru, yasa baba zai haka?
In kyautata musu ko da ko su ba sa kyautata.
Ba zan iya kallon masoyina a cikin mawuyacin hali ba kuma na zuba ido ina kallon shi.
Ka je, wa ka zo, wa ka gaya wa arne gayya. Ai ni bawan Allah, ai hannuna bawana, har sai mai ganga, ai ka saba na saba, ai kai ka saba dukan ganga, ni ko na saba dukan ƙato.
Dakata!
Wallahi da na ji kina kiransa da suna masoyinki, takaici kike bani.
Ke kika san dalilina, inda so akwai ƙauna, na cikan muradina, na sani kina jina. Dalilina, yaushe za na san kaina,